TV, Badiko TV, Badiko TV, Badiko TV, Badiko TV, a YouTube, Badiko TV.
Ku nemo a YouTube, a YouTube,
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labarin wasanninmu na wannan mako, wanda har kullum kuke kallon mu a tashan Badiko TV ta YouTube. Sunana Bello Saji Audu Barnawa. Za mu fara labarin wasannin ne daga zagayen Turai kamar haka, inda kofin zakarun Turai ya rage zagayen ƙarshe, wanda za a fafata tsakanin Chelsea da Manchester City ranar Asabar 29 ga watan 5 2021. Za mu duba yanayin wasannin ne inda ita Chelsea ta buga har ta kai zagayen ƙarshe kamar haka, inda Chelsea ta fara wasa ranar Talata 20 ga watan 10 2020, inda Chelsea ta anshi bakuncin Sevilla, inda suka tashi can jaras ɓaci. Sai ranar Laraba 28 ga watan 10 2020, inda Krasnodar ta anshi bakuncin Chelsea, inda Chelsea ta samu nasara ci 4-0. Ranar Laraba kuma 4 ga watan 11 2020, inda Chelsea ta anshi bakuncin Rennes na ƙasar Faransa, inda Chelsea ta samu nasara ci 3-0. Har ila yau ranar Talata 24 ga watan 11 2020, inda Rennes ɗin ta anshi bakuncin Chelsea ta ƙasar Ingila, inda Chelsea ta yi nasara ci 2-1. Har ila yau ranar Laraba 2 ga watan 12 2020, inda Sevilla ta anshi bakuncin Chelsea ta ƙasar Ingila, inda Chelsea ta samu nasara ci 4-0. Har ila yau ranar Talata 8 ga watan 12 2020, inda Chelsea ta anshi bakuncin. Sannan kuma Chelsea ta fafata da Krasnodar, inda suka tashi can jaras 1-1. Chelsea kuma a zagaye na 16, Chelsea ta anshi bakuncin kwance Atletico Madrid ta anshi bakuncin Chelsea ta ƙasar Ingila, inda Atletico Madrid ta samu nasara ci ɗaya da ne, inda Chelsea ta samu nasara akan Atletico Madrid ci 1-0. Chelsea ta anshi bakunci a zagaye na biyu bakuncin Atletico Madrid a gidanta, inda Chelsea ta samu nasara ci 2-0, inda jimlar kwalle kasance ci 3-0 a zaren Atletico Madrid, inda Chelsea ta samu nasara zuwa zagaye dab da na kusa da na ƙarshe. Chelsea, inda FC Porto ta anshi bakuncin Chelsea na ƙasar Ingila, inda FC Porto ta yi rashin nasara, Chelsea ta samu nasara ci 2-0. Zagaye na biyu Chelsea ta anshi bakuncin FC Porto, inda Chelsea ta yi rashin nasara ci 1-0, inda jimla ya tashi ƙwallo ci 2-1 kenan. Chelsea ta samu nasara zuwa zagaye dab da na ƙarshe, inda Chelsea ta anshi bakuncin Real Madrid, ko in ce Real Madrid ne a gida, inda suka fafata kunnen doki 1-1. Sai zagaye na biyu Chelsea tana gida ta anshi bakuncin Real Madrid, inda ta samu nasara ci 2-0. Wannan wasan shine Chelsea ya zamanto ta kai wasan ƙarshe a gasan zakarun Turai na shekarar nan. Za mu dawo Manchester City wanda ta fito a rukuni na ca ko in ce Group C, inda Manchester City wasansu na farko ta shi bakuncin FC Porto na ƙasar Portugal, inda Manchester City ta samu nasara ci 3-1. Marseille ta anshi bakuncin Manchester City, inda Manchester City ta samu nasara ci 3-0. Manchester City ta anshi bakuncin Olympiacos na ƙasar Girka, inda Manchester City ta samu nasara ci 3-0. Olympiacos ta anshi bakuncin Manchester City, inda Olympiacos ta yi rashin nasara ci 1-0. FC Porto sun anshi bakuncin Manchester City, inda suka tashi can jaras ba ci 0-0. Manchester City ta anshi bakuncin Marseille na ƙasar Faransa, inda Manchester City ta samu nasara ci 3-0. Shi ne ya zamanto Manchester City ta kai zagayen 16 a cikin zakarin Turai. Macen Galabashi na ƙasar Germany ta anshi bakuncin Manchester City a zagaye 16 na kofin zakarin Turai, inda Manchester City ta nasara ci 2-0. Manchester City a zagaye na biyu ta anshi bakuncin Macen Galabashi na ƙasar Germany, inda Manchester City ta samu nasara ci 2-0.
Inda jimlar ƙwallo ya kai ci 4-0 a zaren Mönchengladbach na ƙasar Germany. Inda Manchester City ta samu nasara zuwa dab da na kusa da na ƙarshe. Inda Manchester City ta anshi bakuncin Dortmund ta ƙasar Jamus. Manchester City ta samu nasara ci 2-1 a zaren Dortmund. Sai zagaye na biyu, Dortmund ta anshi bakuncin Manchester City ta ƙasar Ingila, inda Dortmund ta yi rashin nasara ci 2-1 a zarenta, inda jimlar ƙwallo ya kasance ci 4-2 a zaren Dortmund ta ƙasar Germany. Shine Manchester City ta kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, inda Manchester City, ko in ce Paris Saint-Germain, ta anshi bakuncin Manchester City, inda Paris Saint-Germain ta yi rashin nasara a gidanta da ci 2-1. Sai zagaye na biyu da aka buga, Manchester City ta anshi bakuncin Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa, inda Manchester City ta samu nasara ci 2-0. Shine jimlar ƙwallo ya kasance ci 4-1 kenan, inda Manchester City ta kai wasan ƙarshe, inda za ta fafata wasan ita da Chelsea ranar Asabar 29 ga watan 5 2021. Za mu karkara wasan, ko in ce za mu karkara labarin wasanninmu ne a kofin Europa League, ko in ce kofin da ake kiran shi kofin kajin Turai, inda Arsenal ta fafata da Villarreal ta ƙasar Sipaniya, inda Villarreal ɗin ta samu nasara da ci 2-1. Farko wasan Arsenal sun fafata da Villarreal ci 2-1 a gidan Villarreal, inda zagaye na biyu aka buga wasan can jaras ba ci kunnen doki, inda jimlar ƙwallo ya kasance ci 2-1 a zaren Arsenal. Roma ta ƙasar Italy ta anshi bakuncin Manchester United ta ƙasar Ingila, inda Roma ta samu nasara ci 3-2 a zaren Manchester United. Wasan farko da aka buga a Jambulo, inda Manchester United ɗin ta samu nasara ci 6-2 a zaren Roma, inda jimlar ƙwallo ya kasance ci 5-8 a zaren Roma. Shi ne aka kai wasan ƙarshe, ko in ce wasan ƙarshe final kenan, wanda za a fafata tsakanin Villarreal da Manchester United na ƙasar Ingila, wanda wasan zai kasance 26, ranar Laraba 26 ga watan 5 2021. A wannan ne muka kawo ƙarshen labarin wasanninmu, ko ce muka karkara labarin wasanninmu na wannan mako, wanda kamar kullum, ko ce a madadin shugaban shirin Ali Usaini Baduko, sai ni wanda nake gabatarwa kamar kullum, Bello Saja Audu, ɗan mutan garin Barnawa. Sai a tara da mu a mako mai zuwa.
Badiko TV.
Ku nemo a YouTube, A YouTube,
Badiko TV. A YouTube. Badiko TV.